Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Fati na bi bayan Yarima amma bai san ina bin sa ba, ya shiga motarsa ya wuce. Dama tun da ya fito daga ɓangaren sa ina fakon sa in ga inda zai je in sanar masa da cewa baki da lafiya. Na ga ya bi ɓangaren can da ake yi muku gini, ya daɗe a wajen tsaye sannan ya miƙe ya nufi inda motarsa take. Ya shiga ciki ya ja da ƙarfi, ni ko ba yanda zan yi iya dakatar da shi. Rantsa idanu Fatima ta yi, hawaye na gangarowa daga gefen kuncinta masu zafi. Ban taɓa tunanin Yarima zai yi min haka ba, Bilkisu. Sai da ya sa min soyayyarsa da ƙaunarsa, sannan yake neman ya juya min baya, idan ko haka ne, zan shiga babban bala'i. Bilkisu, na saba da shi, na san kin fi kowa sanin hakan. Cike da alhini, Bilkisu ta matso kusa da ita sosai, ta kamo hannunta cikin nata. Ki haƙuri, ki kyautata zato a kansa. Ƙila abubuwa ne suka sha kansa saboda aurensa nan da sati 2 za a gabatar. Kin ga ƙila akwai hidindimun da yake yi, kuma a kwanakin nan na lura bai shigowa cikin gida sai dare yayi. Don Allah Fatima, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kuka Fatima take yi har da shishsheka. Tun kafin ya yi aure kenan ya soma canza min. Ina ga yayi aure, ni da na sani ma da ban jefa kaina cikin matsala ba. Don tabbas soyayya matsala ce Bilkisu, ba lallai ke ki san hakan ba tunda baki san ɗacinta ba. Rufe mata baki Bilkisu ta yi da hannunta ta ce, kar ki ƙara cewa haka, wallahi yana son ki, ki dai kwantar da hankalinki, ƙila yanzu uzuri ne yake zagaye da shi, don Allah ki kyautata masa zato, kin ji? Daga mata kai kawai Fatima ta yi daga kwancen da take yayin da Bilkisu ta miƙe ta fice daga ɗakin Fatima, ta bi ta da kallo har ta ɓace. Hajiya Babba ce zaune a babban falonta, gefenta lemon zaƙi ne da ayaba wanda Bilkisu ke ɓare mata tana miƙa mata ɗaya bayan ɗaya. Gefe kuma mami ce kuyangarta a durƙushe kamar mai jiran umarni. Kallon gefen da mami take Hajiya Babba ta yi ta ce, ke je ki kira min Fatima ta zo in ji dalilin da yasa bata ƙarasa aikin da na sata ba. Allah ya baki yawan rai. Ai Fatima yau wuni ta yi kwance a ɗaki tana jijjiga, wai sanyi take ji, ba ta da lafiya. Kuma ni na san ƙarya take yi. Zannuwan ganin da kika sa ta mata wanke bata gama ba, tana can ta kwanta. A fusace Hajiya ta ɗago kai. In sauri ki kira min ita. Da sauri mami ta miƙe ta fice. Bata fi minti 5 da fita ba sai ga ta ta shigo, Fatima na biye da ita a baya, da ƙyar take motsi idanuwanta saboda yanda suka yi mata bala'in nauyi. Jikinta babu ƙwari kwata-kwata, ga yunwar da ke ƙwaƙularta, haka ta tattaro duk wani ƙarfinta ta sa a ƙafarta, idan ba ta yi wasa ba tsaf za ta iya zubewa a gurin. Sannan ta ce, barka da hutawa ranki ya daɗe, gani an ce kina nema na. Sai dai Hajiya Babba ta lura da yadda jikin Fatima ke rawa, ga uban rama da ta yi, daga ganin ta ko ba a faɗa maka ba ka san akwai abin da yake damunta. Amma sai ta shamur ta ƙara haɗe rai tamkar bata taɓa dariya ba, ta ce, ina aikin da na saka kiki yi min? Ba na ce ki tattara min zannuwan gadona har da barguna ki je ki wanke min su ba? Sarkin gida ne yake min wanki, amma tun daga ki daga yau na huta shi da shi, duk wani aikin wahala ke ce za ki dinga yi a cikin gidan nan. Kwalla ce ta tara a idanun Fatima, haka ta cije leɓe haɗe da ɓoye su. Ta ɗan risina ta ce, to ranki ya daɗe, zan yi haka. Hanyar ƙofa Hajiya ta nuna mata da yatsa cikin tsawa ta ce, tashi ki ɓace min da gani. Ku cakar banza, ku cakar wofi da idanuwa kamar na mayu. Da ƙyar Fatima ta iya saita tsayuwarta ta fice da sauri saboda yadda jiri ke ɗibar ta tamkar za ta faɗi. Kwance yake rigingine kan doguwar kujerar falon Ahmad, ya kife fuskarsa da jarida, idanuwansa a rufe, zuciyarsa ke yi masa tsananin sauyi tamkar an zuba masa rushin wuta. Ahmad da ke gefensa ya zuba masa idanu shin shigowarsa. Ya gama faɗansa bai ce masa komai ba sai nazarin maganganun Yarima kawai da yake yi. Ni ko a gani na aboki, ka binciki yarinyar nan ka ji me ya faru da har baka ganin ta tsawon waɗannan kwanakin. Yadda take yi maka shagwaba da soyayya ko ba a faɗa ba, wallahi na san soyayya da Fatima take yi maka mai girma ce. Ɗagowa Yarima yi daga kwanciyar da yake haɗe da jefar da jaridar gefe ya sauke wa Ahmad idanuwansa da suka canja kala suka kankance. Ahmad, na san Fatima tana sona, amma me yasa za ta yi min wasa da su? Me yasa za ta yi min wasa da zuciya? Me hakan yake nufi? Gudu na fa take yi tunda har yau bata ƙara yadda mun haɗu ni da ita ba.
Sannan ka ce min wai tana so na? Me yasa za ta dinga wasan ɓuya da ni? Murmushi Ahmad yayi ya ce, kaga, ka sani sanin kanka ne cewa Fatima ba ta da ‘yancin kanta a cikin gidanku. Ta zo ne a matsayin kuyanga kuma baiwa. Kaga ko dole ne ta bauta wa iyayen gijinta. Don haka dan Allah dan Annabi Yarima, ka sa wa'annan maganganun naka a gefe. Shiru Yarima yana nazarin maganar da Ahmad ɗin ya faɗa wanda suke ratsa zuciya da kunnuwansa. Kusan mintuna 30 ba tare da ya ce komai ba, kamar wanda aka tsikara ya miƙe. Bari in je, ina so na je wajen Khadija in ji abin da suke buƙata. Da ni daga yau ta bar ƙara gani na kenan. Dariya Ahmad ke yi ƙasa-ƙasa, don har ga Allah wannan cika da batsewar ta Yarima ba ƙaramin dariya take bashi ba. Kuka sosai Fatima take yi babu ƙaƙƙautawa. Haka take yi tana wannan wankin. Ko zanin gado guda ɗaya ta kasa wanki, a ƙirjinta zugi yake mata, bata taɓa jin irin wannan ciwon ba iya tsawon rayuwarta. Tana murza kayan tana hawaye, haka amai ya taso mata, da sauri ta miƙe daga gurin ta fice can wajen wata bishiya ta tsaya. Tsugunnawa ta yi ta fara kwararo amai wanda babu komai a cikinsa sai ruwa kore shar da shi. Sai da ta gama tsaf sannan ta juya ta koma wajen wankin tana haɗa hanya. Dija ma, ni ko gani nake yi tamkar kina son Yariman nan naki. Ba za ki iya ɗaukar fansa a kansa ba kamar yadda kike ikirari. Murmushi Dija ma ta yi haɗe da miƙewa zaune daga kwancen da take tana fuskantar ƙawarta da ke gefe. Ta ce, Tima Dola, a ganin ki kenan, amma wallahi sai na kama shi a hannuna sannan zan aika ɗan iska lahira. Dan na riga na tanadi makaman yaƙi na tsaf, kuma yanzu haka kwantar da kaina zan yi, sai an yi auren zan fara yi masa kisan mummuki. A hankali a hankali zan yi wa rayuwarsa illar da kafin ya farga na gama kashe shi a tsaye. Murmushin mugunta Dija ma ke yi tana kallon aminiyar tata wadda rabanta da ita sun kai shekara ɗaya, sai da zancen aurenta ya tashi sannan ta nemo ta. Ni wallahi Dija, babu abin da nake ji maki kamar kishi da kuyanga baiwa. Haba, girmanki da ajinki da iliminki na ƙasashen duniya ai ya zarta haka. Ina ganin ko da a ce kuyangarki ce, bai kamata ta haɗa miji da wannan kucakar yarinyar ba. Wani mayaudarin murmushi Dija ma ta saki sannan ta gyara zama ta riƙo hannun Tima Dola wadda ta zuba wa Dija ma idanu tana jiran amsar da za ta bata. Ba kishi da ita zan yi ba Tima. ‘Yar aiki na za ta zama, don azaba ce za ta kore ta da ƙafafuwanta kafin ƙulla mata abin da zai sa ta ƙare rayuwarta a gidan yari. Kuma sannan sai na ƙulla mata baƙin cikin da Yarima zai ji ko sunanta baya son ya ji. Ƙyalƙyalewa da dariya Tima ta yi, haɗe da tafa hannuwanta ta ce, lallai ƙawata shirin ki kenan. Gaskiya kin san ta kan mugunta. Gyaɗa mata kai kawai Dija ma ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba, suka ci gaba da hirarsu sai yamma sannan suka yi sallama Tima ta wuce gidansu. Hangen shigowarsa gidan ta yi, ta kafe motarsa da idanu haɗe da sauke ajiyar zuciya. Kallon yadda yake tafe yana amsa waya take yi cike da kwanciyar hankali, babu abin da ya nuna mata cewar yana cikin damuwa. Ita ce ya dasa mata son sa sannan ya juya mata baya a nata tunanin kenan. Kuka mai ƙarfi ne ya taso mata lokaci ɗaya, ta shiga rera kuka har da shashiƙa, idanuwanta a kansa har ya ɓace mata da gani. Sauri sauri Bilkisu ta fito daga sashen Hajiya zuwa wajen Fatima, suka yi arangama da Yarima, da sauri ta ja da baya ta tsuguna ta ce, barka da dawowa ranka ya daɗe. A daƙile ya amsa mata da barka ɗai. Jinyan da ya amsa mata ita kanta sai da gabanta ya faɗi, amma ta daure ta buɗe baki cike da fargaba ta ce, dama ɗazun na zo neman kan faɗa maka ne, Fati fa ba ta da lafiya. Duk da a inda inda take maganar saboda yadda fuskarsa ta nuna babu walwala, hakan bai hana gabansa faɗuwa ba. Gabansa ne yanke ya faɗi jin furucin Bilki da ta yi, sai da jikinsa ya sanyi lokaci ɗaya. Ya ji tausayinsu duka su su biyun ya kama shi, kallon yadda take a durƙushe jikinta na rawa yake yi. Da ƙyar ya sassaita kansa ya ce, ki shirya ta, bayan isha zan fita da ku cikin sirri in kai ta asibiti a duba ta. Daga masa kai ta ce, to ranka ya daɗe, an gama. Kwada ta samu Fatima tana kuka, ta daɗe tsaye a kanta tana kallon ta cike da tausayi har sai da Fatima ta tsagaita da kukan dan kanta da kanta, sannan Bilkisu ta sauke ajiyar zuciya ta kwashe yadda suka yi da Yarima ta faɗa wa Fatima. Girgiza kai ta shiga yi. Bilkisu, sai dai ya kai ki, amma ni ba zan je ko ina ba.
Bana buƙatar ya sake shigowa rayuwata, sannan ba zan bar shi wannan karan ya yi nasara a kaina ba. Zan yi ƙoƙari in cire sansa daga zuciyata, tunda shi ne ke wahalar da ni. Ki koma ki faɗa masa ni ba zan je ba, ba zan bi shi ya kai ni ko ina ba, Allah yana sane da ni, sannan kuma zan warke. Ta sa hannu ta share ƙwallo da ke gudu a saman idanuwanta. Ita kanta Bilkisu jikinta matuƙar sanyi yayi. Fatima ta bata tausayi, ji take tamkar ta yi mata kuka ita ma. Rasa abin da za ta ce ta yi, haka ta tsaya a kanta kamar an dasa ta. Ta san soyayya ce da tsananin kishi take wahalar da Fatima. Tana nan tsaye, Fatima ta ƙarasa wankin ta tafi wajen shanya, daga can ta nufi baya wajen alwala. Shak ta ji an ɗaga ta ta baya tamkar jaririya, haɗe da rufe mata idanuwa, ta shiga shilla ƙafafuwanta tana ambata sunayen Allah a cikin zuciyarta. A mota ya jefa ta, ya rufe murfin motar, bai jira cewa ta bai ja motar a guje. Hangen fitar su Bilkisu ta yi tana murmushin mugunta, ta juya abinta. Sai da suka hau kan titi sannan ya waigo ya ɗan kalle ta, har yanzu kuka take kamar wadda aka yi wa mutuwa. Gashi ta dunkule waje ɗaya tana rawar sanyi, alamar zazzaɓi ne ke damunta. Kada kansa kawai yake yi, minti bayan minti yake juya ya kalle ta, tausayinta na ratsa jikinsa. Bai tsaya ko ina ba sai asibitin su Ahmad. Parking space ya je ya nema ya faka motarsa, sannan ya ciro wayarsa ya kira Ahmad, minti kaɗan suka yi magana ya kashe. Kallon ta yake yadda ta juyar da kanta gefe tana hawaye, ya kai minti 2 a haka. Sai da ya gaji ya ce mata, "Mu je ko?" Ba na buƙatar taimakon kowa sai taimakon Allah, ni kawai ka mai da ni. Allah yana sane da ni tunda bai manta da ni ba, kamar yadda kai ka manta da ni. Kamo hannunta ya yi ta ƙwace. Fatima, dama abin da ya janyo miki zazzaɓin nan kenan? Abin da ya sa min ke rashin lafiya kenan? Kika rame kika yi baki tamkar wadda ta yi ciwon shekara ɗaya? Dafe kansa yi, take tausayinta ya ƙara ratsa masa zuciya, cikin sanyin murya ya ci gaba da magana. Ki yi haƙuri, ban yi hakan da gangan ba, sai don wani uzuri da ya taso mu. Kuma Allah ya rubuto hakan zai faru. Insha Allahu ba zan sake barin ki ba. Kin ji ko? Na tuba, kin ji Bintuna? Ya ƙara shi magana cikin sigar lallashi. Sai yanzu ta juyo da dubanta gare shi, idanuwanta na fitar da hawaye. Kar ka sake yi min haka. Idan ka bar ni ban san yadda zan kasance da rayuwata ba. Kai ne jigon rayuwata. Idan kuma ka nisance ni yaya, ina zan saka rayuwata? Ba ni da kowa sai kai, kai kai kaɗai ne gatana. Ta kafe shi da ido. Har yanzu hawaye ke zuba a saman kyakkyawar fuskarta. Hannunsa ya sa ya shiga share mata hawaye, cikin sigar lallashi yake faɗin. Ya isa Bintu, ni ma na shiga halin da kika shiga kuma kika samu kanki a ciki. Hasali ma nawa ya fi naki tsanani. Amma ƙiris ya rage in zubar da hawaye na akan halin da kike ciki. Ya ƙara shi magana yana kashe mata ido. Cike da shagwaba ta langabar da kanta jikin seat, tana jifansa da wani mayan kallo da idanuwanta ko kiftawa ba ta yi, yayin da ya ji wani shauƙin soyayya tana ɗibarsa. Ji yake tamkar ya rungume ta ya lallashe ta a jikinsa. Ji yake tamkar ya jawo kwanaki ukun da suka yi a baya ba tare da taron shi ba duk dan ya share laifinsa. Da ƙyar ya saita kansa ya matso dab da fuskarta yana jiyo sautin fitan numfashinta mai fita da zafin gaske. Bintu, ba zan iya rayuwa da wata ɗiya mace bayan ki ba. So ɗaya ne, Bintu, ke kaɗai nake yi wa. Kada masa idanuwa ta yi haɗe da murmushin ƙarfin hali. Dole za ka koya wa kanka rayuwa da wata mace bayan ni. Duk da na so a ce ni kaɗai ce zan mallake ka, amma kuma ƙaddara bata ba mu dama hakan ba. Hancinta ya ja cike da zolaya, ce matsoraciya. Ke dai kika ce baki so mai martaba ya san magana aure na da ki. Cewa kika yi kar in faɗa masa saboda kina tsoron kar Dija ma ta zo ne ko ban san yadda za a yi ki koya wa kanki jarumta ba. Dura baki gaba ta yi tana masa hararar wasa. Ni dai mu je ka kai ni gida kawai, ba sai an duba ni ba. Ka zo duk ka ishe ni da surutu. Ka dai bari a yi zazzaɓin ya cika ko? Malama, kin fa warke, dama can ciwon soyayya ne, kuma gashi kin gani. Tunda ni ne maganin, ai yanzu komai ya ƙare. Hannu ta sa ta rufe idanuwanta tana dariya, lokaci ɗaya suka ji ana ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Da sauri Yarima ya zuge gilas ɗin motar gaba ɗaya. Ahmad ne tsaye sanye da lab coat, wuyansa rataye da abin ɗaukar numfashi irin na likitoci. Hararar Yarima ya shiga yi. Malam, ka kira ni tun ɗazu ina tsaye ina ta faman jiran ku amma ban ganka ba. Ka zo nan ka sa 'yan mutane kuna ta soyayya. Tabe baki Yarima ya haɗe da ɗage kafaɗarsa sama. Sannan ya miƙa masa hannu ya ce, yanzu dai ba ka rubuto maganin ba, kuma ka haɗo komai da komai? To kaga ba sai mun shiga ba kenan.
Kawai zan juya da matata gida. Ko ya kika ce, Bintu? Tunda dama ciwon danni ake yinsa kuma yanzu an warke ko? Sadda kanta ta yi ƙasa, kunya duk ta lulluɓe ta. Gani yadda jikinta ya dauɗa, haka ta fito babu kyan gani. Wani ma sai ya ce ta shekara ba ta yi wanka ba. Murmushi kawai take yi ƙasa-ƙasa. Wani irin farin ciki na mamaye zuciyarta na jin cewa ga ta ga yarimanta. Kai dai ka sani, gashi na maganin na rubuta mata komai, sai na zo yi mata allura. Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Dukansu suka kwashe mata da dariya, ta sunkuyar da kanta ƙasa sauri. Hannu Yarima ya ɗaga wa Ahmad haɗe da tayar da motar ya ja su suka bar gurin a guje. Tunda suka hau hanyar gida gabanta ke tsananta faɗuwa don ta manta da shaf cewa wannan gidan nasu za su koma wanda ke cike da kunci. Idan tana tare da Yarima jinta take yi a wata duniyar, mantawa take yi da komai da komai bayan shi. Ranki ya daɗe, da idona na ga ya ɗauke ta ya sa ta a motarsa sun fita tare. Kaiwa da komowa kawai Hajiya Babba take hannun ta rungume a bayanta. Tsananin takaici ne ya hana ta cewa komai. Tun da Sa'ada ta soma magana, ta kasa gasgata maganar Sa'ade, sai dai tana son ta samu hujja kafin ta yi da haka. Iska mai zafi ta furzar daga bakinta, lallai yaron nan nema yake yi ya nuna min iyakata. Lallai Kabiru ya cika mara kunya, ya tabbatar min da shi ɗan halak ne, ni kuma zan yi maganin su dukkansu su su biyan. Ba wai na rasa yadda zan yi da su ba ne. A parking space ya parking motarsa, ya kashe motar, ya kunna fitila cikin motar, ya ɗan kalle ta yana nazarin yanayinta. Ya lura da duk yadda take a tsorace, a firgice. Shi mamakinta yake yi yadda take jin tsoron waɗannan bayan Allah. Jin shiru ya sa ta sa hannunta za ta buɗe motar ta ji ta rufe. Hakan ya sa ta juyo da sauri suka haɗa ido ya saka mata murmushi. Kasa mayan masa ta yi sai kallonsa da take yi cike da ƙosawa ta ce, "Yaya, don Allah ka buɗe min in fita. Kar ka je ka janyo min matsalar da zan kasa fuskanta." "To me idan an gan mu? Ni ɗin ba mijinki ba ne? Mai martaba ya riga ya mallaka min ki. Me kuma yin saura? Aure ne kawai ya rage ko? Ina tunanin." Rawautai da idanuwanta tana kallon yadda yake magana hankalinsa a kwance, ita ko duk inda hankalinta yake a matuƙar tashi yake. "Haba mana yaya, don Allah ka buɗe min in fita." Kiss ya sa ya yi unlocking motar, da sauri ta buɗe ƙofar jiki na rawa ta sa ƙafarta ta juya. Ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Tun da kika tafi baki tsaya na gama kallon kyakkyawar fuskar ki ba, to tabbas wajen wata zan je yanzun nan." Cak ta tsaya zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Take wani abu ya zo ya tsaya mata a ƙirji, da ƙyar ta haɗiye miyan bakinta ta ƙarasa fita har za ta rufe ƙofar ta leƙo da kanta tana kallonsa cikin ido ya kashe mata ido ɗaya. Idan har ka je to tabbas ka sani ka bar ƙara gani na kenan. Sai mun shafa sati 2 ni da kai baka ganni ba. Ɗage kafaɗarsa yayi yana murmushin mugunta. Tarkon da ya ɗana mata ya kama ta nan da nan ta nuna masa asalin kishinta a fili. Jiyawa ta da sauri ta balle da maganin cikin mota saboda kiɗimewar da ta yi hantar cikinta duk ta kaɗa. Addu'a kawai take Allah ya sa babu wanda ya ga fitarsu. Ga takaicin maganar da Yarima ya gama faɗa mata wai zai je wajen wata. To ya je mana. To ai ko bai faɗa ba dama ta san yana son Dija ma ɓoye mata kawai yake yi munafuncin sa irin na 'ya'ya maza. Har ta doshi shiga ta babban falo ta fasa, dabara ce ta faɗo mata. Ta bi ta bayan ƙofar baya da sauri ta kwaso shanyar da ta yi ta nufo cikin gidan ƙirjinta na bugawa. Sashen Hajiya ta shiga da sallama sai raba idanuwa take yi da ƙyar ta tattaro jarumtar da ta yi mata saura cikin sassanyen muryarta ta yi sallama. "Kin dawo daga iskancin kenan, kin manta na baza idanuwa cikin gidan nan kuma duk a kanki ne ko? Ya ɗauke ki ya fita da ke kun yi abin da kuka saba yi kun je kun dawo. Ai na ɗauka daga can wani wajen za shi da ke ya ajiye ki wanda ya fiye miki nan. Sai kuma aka yi akasi gashi ya ɗauko ki ya dawo da ki." Wani mugun yawo Fatima ta haɗiye a fakaice ta ce, "Ni babu inda na je, ban je ko'ina ba, inda na saba zuwa ne sallah kawai na je ne sallar isha sai yanzu na dawo. Kuma ai Bilkisu ta ganni sanda nake yi." Da sauri Hajiya ta juya ga Bilkisu wadda ke faman zara idanu ta ce, "Bilki wai kin ganta?" "Eh na ganta ranki ya daɗe. Kin san da yake ba shiga sabgarta nake yi ba, shi yasa na yi wucewa ta, kuma ban san maganar ta kuke yi ba. Dan ni ko sunanta ma ban sani ba ranki ya daɗe, amma tabbas na ganta ko shakka ba." Kwafa Hajiya ta sauke ta wurga wa Fatima wata uwar harara ta ce, "Fice min daga ɗaki maiya." Miƙewa ta yi ta fice abinta har yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba.
Ta fito ta babban falo. Hajiya Karama ta gani zaune, hannunta ɗauke da casbaha. Tana ja ta ƙaraso ta tsugunna a gabanta ta gaida ita, ta amsa mata babu yabo babu fallasa. Ɗakinsa ta ce ta nemi waje ta zauna ta faɗa duniyar tunanin Yarimanta. Zuciyarta ke ayyana mata yana can tare da Dijama suna shan soyayya. Ke tsoro ne yake hana ki nuna masa yadda kike son sa. Ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Yatsanta ta ciza haɗe da jan dogon tsaki. A gaggauce Bilkisu ta shigo ta same ta daidai lokacin da take jin tsakin, ta ce, "Ke kuma tsakin me kike yi ke kaɗai? Kin je kun gama soyayya an dawo kin zo kina zaga idanun banza da na hofi har da wani jawa mutane tsaki. To tsakin na menene?" Duka Fatima ta kai mata.
Ni ki ƙyale ni da abin da yake damuna. Yanzu fa fushi yayi wai zai je wajen wata, ba haka fa ya gaya mun ba.
Fatima ta yi magana cike da shagwaba. Da gayya Bilkisu ta ce, "Kaɗan kika gani. Wallahi in har ba za ki cire tsoro ki yaƙi ba, to wata rana za ki wayi gari ki neme shi ki rasa a tare da ki. Yanzu gogayya ya kamata ku yi. Ta tsaya jin kai ta ƙi nuna masa soyayya, ke kuma idan kina da wayo sai ki tarba a banki take ki mantar da shi wata can wai ita Dijama." Dariya Fatima ta yi, "Ni Bilki idan kina magana wallahi mamaki kike bani, sai ka ce wata uwar mata." Hararata Bilkisu ta yi, "Dole in baki dariya, ai tun da kin gama koke-koken banza ba, kin warke yanzu ai dole ki faɗa min magana tun da na baki shawara." Toshe baki Fatima ta yi tana yi wa Bilkisu dariya wadda ke magana cike da kulewa. "Ni yanzu babban tashin hankali na bai wuce ranar da za ta kasance an raba mu da Yarima ba. Ma'ana ranar da za a ɗaura masa aure, ita kaɗai ce nake kallo a matsayin barazana a gare ni.
Ki shirya ki bi shi gidan matar sai ku tare tare. Tsaki Bilkisu ta yi sannan ta ce, "Ni kin ga tafiyata." Shi ko Yarima yana ganin shigewar Fatima cikin gida ya fito, ya rufe motarsa ya shige ɓangarensa yana murmushi, domin har ga Allah dariya ma abin yake bashi, amma wani ɓangare na zuciyarsa ya ji daɗi da Fatima ta nuna tsantsar kishi a gare shi. Bayan kwana 6 ya kasance bai fi kwanaki 8 bikin Yarima da Dijama ba. Gida ya fara rikicewa da baƙi na cikin gida da na waje. Sauran kwana 2 a fara event kamar yadda Dijama ta tsara ita da aminiyarta Tima Dola. Zaune Fatima take can bayan gida inda ya kasance nan ne wajen zamanta. Nan take makalewa ta yi ta kukanta, duk ta fige ta rame ta shiga matsananciyar damuwa. Hakika aka ce sabo turken wawa. Ta tabbatar da hakan don ta saba da shi sosai fiye da tunanin mai karatu. Duk gusarwa da kanta ta yi tana kuka mai ban tausayi wanda ba ta san dalilin yinsa ba. Neman ta Bilkisu take ta yi tun safe bata samu ganin ta ba, har ta cire rai da za ta ganta ta tuna da inda suka saba zama saboda su tattauna. Yarima ta gani yana dube-dube tamkar mai neman wani abu. Can ya hangi Bilkisu ta nufi bayan gida inda bishiyoyin mangwaro suke. Bayan ta bi har suka isa a tare wajen bishiyar mangwaron inda Fatima take tsugune tana gazga kuka. Ganin su ya sanya ta saurin miƙewa tana share hawayen da ya wanke mata fuska ta wayanci. Kallon yadda ta canza yake yi, duk ta rame ta yi baƙi ƙirin, idanuwanta sun yi zuru-zuru tamkar ba Fatiman shi ba. Tsugunawa ya yi a gabanta ya riƙe kunnuwarsa alamar ban haƙuri. Kuka ne ya taho mata lokaci ɗaya kawai ta durƙushe a gabansa tana kuka mai ban tausayi da taɓa zuciyar mai sauraron ta. Bai san lokacin da hawaye ya shiga fita a nasa idanuwan ba. Ita kanta Bilkisu da ke jingine jikin bishiya hawayen take yi, domin duk wanda ya kalli Fatima a wannan yanayin sai ta matuƙar bashi tausayi. Da ƙyar ta tsagaita da kukanta ta matso kusa da shi ta sa gefen rigarta tana share masa hawaye haɗe da girgiza masa kai ta ce,
"Ba na son ganin idon jarumin namiji yana fitar da hawaye. Idan har ba ka yi shiru ba, ba zan taɓa gafartawa kaina ba. Kai mutum ne da bai cancanta hawayensa ya zuba a kaina ba, saboda kima da darajar da nake kallon ka da ita."
Tana magana tana kuka. Hannu ya sa ya share hawayensa sannan ya sa hannunsa yana share mata hawaye. "Ba na son ganin kyakkyawar fuskar nan cikin damuwa. Ki yi haƙuri ki daina min asarar hawayenki Fatima. Hawayenki sun fi komai tsada da kima a idanuwana. Da ina da hali, da na hana su zuba har abada. Me yasa kike nisanta kanki da ni cikin 'yan kwanakin nan?" Cikin shashsheƙa kuka ta ja hancinta ta ce,
"Na fara koya wa kaina rayuwa ba tare da kai ba ne ba. Kukan nan da kaga ina yinsa, ina yinsa ne saboda na san zan rasa farin ciki na ne kawai. Ba ni da gatan da ya wuce kai a rayuwa. Ka manta kai ne inuwar da ke zagaye da ni a cikin gidan nan?
Babu wata inuwar da nake rabawa in samu farin ciki, in samu sassauci daga zafin ranar da yake ƙona ni in ba inuwarka ba. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ta ya ba zan yi kuka ba? Kai kaɗai ne ka zame min bigiran da zan dafa in dogara da shi in tsaya da ƙafafuna, Yarima. Tun da ta soma magana, hawaye ke gudu a idanuwansa na tausayinta. Shi ne abin da ya mamaye ilahirin sassan jikinsa. Haƙiƙa Fatima abar tausayi ce, ba ta da gatan da ya wuce shi cikin wannan duniyar. Kamo hannunta ya riƙe yana murzawa cikin nasa. Take ta durƙushe a ƙasa tana kuka mai ban tausayi wanda ya ninka na farko. Ki ɗago kanki, ki daina wannan kukan, domin idan kina yin sa ji nake yi na tsani kaina a rayuwa. Ji nake yi tamkar ana cutar da ki, na kuma ci amanar yadda da kika yi min. Ki ɗago ki faɗa min abin da kike so in yi miki, ni kuma na yi miki alƙawarin ko menene shi a faɗin wannan duniyar, matuƙar za ki daina zubar da hawayenki Fatima, ko menene zan yi miki shi, ki sa hakan a ranki Fatima. To fa, masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.